Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wani darasi, cigaban darasin da muka yi a baya inda muka yi bayani akan I, you, he da sauransu. Yau za mu cigaba inda za mu ɗan nuna yadda za ka yi tambaya kamar dai yadda muka yi a baya. Muka ce I am, misali writing yana nufin ina rubutu, to a matsayin bayani. Sannan muka ce am I writing a matsayin misali tambaya. Wani zai iya tambaya na me ya sa na yi wannan babban baƙi a farko, ko kuma me ya sa a nan babba ne da ya koma nan kuma sai nan ƙarami ne da ya koma nan ya zama babba? Shi ne idan za ka fara rubutu, ko me za ka rubuta, kalma ko jimla ko ma mene ne, to baƙi ma'ana na farko ya zama babba. Kamar misali kana so ka rubuta water, za ka ce haka, ruwa kenan. To misali in a cikin rubutu ne za ka iya rubuta shi water a haka. To sai kuma abun da za mu yi a gaba shi ne mun yi na I am writing, sai kuma he is writing, ma'ana yana rubutu. Kamar yadda na faɗa, za ka iya canza wannan abu na gaba ɗin nan, ma'ana writing ɗin nan, ai ba lallai ne sai an ta maimaita shi ba. Za ka iya cewa misali, bari mu maida shi tambaya tukuna sai mu juya wannan kalma ɗin. Misali za ka ce is, misali ka ce is he writing? Meye tambaya ko kuma me ake nufi shi ne shin yana rubutu ne? Sai ka ƙarasa da alamar tambaya. Ma'ana shin yana rubutu ne? Ashe kenan idan tambaya aka maka shin yana rubutu ne, za ka iya cewa, za ka ɗauko wannan jimla, jimlar da take bayani kenan, sai ka ce yes, tabbas ko kuma ƙwarai kuwa, sai ka ce he is writing, ƙwarai kuwa rubutu yake yi. Ma'ana wannan jimla he is writing ɗin nan jimla ce mai yin bayani. Is he writing ɗin nan kuma jimla ce mai yin tambaya. Shi ya sa ake gaya mata interrogative sentence, ma'ana jimla wacce take tambaya. Muna so mu ɗan koya maka ‘yan wasu kalamai ne kafin mu je mu kai ka misali rabe-rabe ko kuma hanyoyi daban-daban da aka kakkasa jimloli, ma'ana types of sentence da kuma sentence formation and others. To za mu je misali na gaba, she. Idan muka ce she muna nufin ita. Idan muka ce she is eating, tana cin abinci. She is eating, tana cin abinci. Idan muka ce is she eating, ma'ana shin tana cin abinci ne? Sai ka sa alamar tambaya. Misali a ce idan an maka wannan tambaya ɗin, ai za ka iya amsawa da tambayan bayanin da aka yi a saman nan. Za ka iya cewa misali ɗazu mun ce yes, sai mu ce nan kuma no, sam sam, a'a ba ta kenan, ma'ana kana so ka ce ba ta kaza, shi ne no she is not eating. To mu ɗan dubi wani abun mamaki a nan, ashe zan iya cewa yes she is eating. Wannan zai koya maka kusan abu misali biyu a take a nan. Wannan za ka amsa na a'a ko kuma sam sam, wannan kuma za ka amsa na eh ko kuma ƙwarai kuwa. Idan aka tambaye ka are you learning, shin kana koya? Za ka iya cewa yes I am learning ɗaya, za ka iya cewa no I am not learning, a'a ba na koya. Idan muka dubi wani abu a nan shi ne in ka zo cewa yes I am, misali yes she is eating da muka bayar a nan, Ga yes a nan haka, muka ce "Yes, she is eating" ɗin nan, kawai mun ce yes ɗin ne, sai muka sa bayanan da muke yi a darussan mu na baya, ko kuma in ce a darasin da ya gabata, kawai za ka ce "She is eating." Amma in ka sa yes ɗin nan misali a farko, wannan na sa shi a sama ne dalili da wurin ya ishe ni. To na sa shi a farko, na ce yes, sai na zo na ce kuma "She is eating", eh, tana cin abinci. Amma da muka zo wurin cewa a'a, ba ta cin abinci, mun ce no, a'a, sai muka ce kuma "She is not eating", ba ta cin abinci. Bari in ma ƙara maka misali ka gani. Idan da na ce "She is not eating", ina nufin ba ta cin abinci. Amma ina baka bayani ne fa ba ta cin abinci. Ma'ana ce "Is she eating food?" Sai na ce maka "She is not eating food", ba ta cin abinci. To amma in misali mutum ne yake magana da Hausa, sai ya ce ka tambaye shi shin yana cin abinci ne? Sai ya ce maka baya cin abinci. Kamar misali kana so ka tambaya akan mutumin yana cin abinci ne ko baya cin abinci, za ka ce ne "No, he is not eating",